Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu yanzun nan Allah ya yi wa jarumin Kannywood rasuwa, wato kwam Aminu S. Bunu. Kamar yadda yanzu haka wannan mutuwar tasa ta yi matuƙar girgiza masana'antar Kannywood gaba ɗaya. Kamar yadda a yanzu haka wannan mutuwar tasa ta zamto abin dubawa, duba da irin abin da ya faru da shi a lokacin da zai mutu. Kamar yadda a yanzu haka mutuwar tasa ta yi matuƙar girgiza mutane. Ku biyo mu a ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a dangane da mutuwar jarumin wato kwam Aminu S. Bunu. Amma kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribe. Sannan kar ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu yanzun nan Allah ya yi wa fitaccen jarumin Kannywood rasuwa wato kwam Aminu S. Bunu, jarumi a masana'antar Kannywood kuma darakta. Kamar yadda yanzu haka wannan mutuwar tasa ta yi matuƙar girgiza mutane ga baki ɗaya da kuma jaruman masana'antar Kannywood a yanzu haka. Kamar yadda a yanzu haka mutuwar tasa ta kasance abin dubawa, duba da irin abin da ya faru. Kamar yadda a yanzu haka mutuwar tasa ta zamto abin dubawa kamar yadda muka faɗa muku. Kamar yadda a labarin da muka samu shine a yau ɗin ma ya samu ya fito aiki, kamar yadda kuma jim kaɗan sai ya yanke jiki ya faɗi, shikenan Allah ya mai rasuwa da yamman nan. Kamar yadda a yanzu haka za a yi jana'izarsa gobe. Kamar yadda a yanzu haka wannan mutuwar tasa ta zamto abin da za mu ce shine Allah ya ji kansa kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa suna fatan alkhairi akan mutuwar jarumin, domin kuwa idan ba za ka manta ba jarumin ya kasance mai riƙo da addinin musulunci. Haka zalika mutane da yawa suna yabansa a kan halinsa. Kamar yadda a yanzu haka duk wanda ya ji labarin mutuwar tasa sai ya yi matuƙar girgiza. Haka zalika sai ya yi fatan Allah ya ji kansa kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Amin summa amin. Kamar yadda yanzu haka mutuwar tasa ta yi matuƙar girgiza masana'antar Kannywood da kuma jaruman Kannywood gaba ɗaya. A yanzu haka mutane da yawa suna ta fatan alkhairi da fatan Allah ya ji kansa kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa, domin a yanzu haka Kannywood ta yi babban rashi wanda za ta daɗe ba ta dawo da wannan gurbin ba, domin a yanzu haka wannan mutuwar tasa ta yi matuƙar tashin hankalin mutane matuƙa, duba da irin yadda jarumin yake zaune da jaruman lafiya. Haka zalika ya iya zama da mutane, domin kuwa abokanan sana'arsa suna fitowa su bayyana halayyarsa duba da irin yadda yake kare haƙƙinsa a matsayinsa na musulmi da kuma ganin cewa ya tsaftace addininsa wato kuma addinin musulunci a wajen ayyukansa na fina-finai. To mai sauraro, a yanzu haka fatan da za mu shi ne Allah ya ji kansa kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Mu kuma idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Amin summa amin. To mai sauraro, mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Me za ka iya cewa a dangane da mutuwar jarumin Kannywood ɗin wato kuma Aminu S. Bunu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kada ka manta kai mana comment sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode, muna fatan Allah ya ji kansa kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Amin summa amin.